Cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a wannan farfajiya, a wannan katafaren masallaci, a cikin wannan katafaren gari na Niamey, Bahaushe ya ce Yamai, fadar Jamhuriyar Nijar, ba don komai ba sai saboda gabatar da wa'azi na addinin Musulunci, wa'azi wanda manyan ƙungiyoyi na addinin Musulunci na Ahlus Sunna a wannan ƙasa ta Nijar, ƙungiyar Kitabu wa Sunna da ƙungiyar Ahlus Sunna wal Jama'a, suka yi haɗin gwiwa suka shirya wannan taro. Kuma aka gayyaci sauran ƙungiyoyi na sunna da ke Afirka, ciki har da ƙungiyar Jama'a fi Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wanda muka rako shugaban ƙungiyar na ƙasa, wanda muna tare da shi, Fadilatul Sheikh Dr. Imam Abdullahi Bala Lau. Wannan taro ga alama Allah ya sa masa albarka. Mutum ba zai gane me yake faruwa a wannan taro ba sai ka hau kan wannan mimbari. Daga inda nake tsaye, gabar da yamma, kudu da arewa, ba inda ido na yake hangen ƙarshen ɗan adam. Bayan Allah sun ansa kiran Allah, sun zo su ji maganar Allah. Kamar yadda na saba faɗa, taron mu ne mai kamar ba Ahlus Sunna mutane ne zalla ba, kamar har da Ahlus Sunna aljanu aljanu su ma sun zo ana yi. Manyan maluma sun gabatar mana da wa'azi a kan wannan mimbari. Yanzu da limamin Turnubu na Afirka, mai gida shi Abubakar Giro Argungu, ya sauka daga kan wannan mimbari. Allah ya ƙara wa malam lafiya. Ba dogon wa'azi zai yi ba, wa'azi an riga an sha shi, kuma ba dainawa za a yi ba. Maluma suna na karɓo har rani ba. Yau ba jin wa'azi kawai za a yi ba, har ganin shi sai an yi. Kai, har ma sai ka ɗan taɓa shi kashi a ce wa'azi haka kake. To amma Bahaushe ya ce iska kin daɗe kina wahalar da mai kayan kara. Akwai wata matsala da take da muhimmanci da Ahlus Sunna, idan muna so mu samu cikakkiyar nasara na wannan da'awa da muka sa a gaba, mu ci nasara a duniya, mu ci nasara a lahira, to sai mun dawo mun ɗauki mataki wajen kiyayewa. Akwai abu guda ɗaya da idan ba mu gyara shi ba, to za a bar alwala tun a wajen tsarki, sai an je lahira ka ɗauka ka sha ka samu akwai matsala. Gashi a duniya kuma ka ƙara rayuwar ka kana kiran kanka Ahlus Sunna. Wani zai ce menene ya zafi haka? Wace matsala ce wannan? Wannan matsalar ita ce cin halal. Ita ce ne cin halal. Ba girin girin ba ce mai, ba ka gane sunna ba, ba kullum ana ganin ka a masallaci ba, ba duk wajen wa'azi ana ganin ka ba, ba kai mai wa'azi ba ne ko jagora a ƙungiyoyin sunna ko ɗan agaji ko ɗan hizba ko ɗan kasuwa mai ba da gudunmuwa ko ɗan ko ɗan ko ɗan ko ɗan, kowace irin gudunmuwa kake bayarwa a addinin Musulunci. Idan kana so ka ci ribar a lahira, sai ka dawo ka duba abincin da yake shiga bakinka ta hanyar halal yake zuwa ko ta hanyar haram yake zuwa. Babban musibar da ta shafi duniya a yau, ba birni ba, ba ƙauye ba, ba masu kuɗi ba, ba talakawa ba, ba su mulki ba, masu mulki ba, ba jama'ar gari ba, ba malamai ba, ba almajirai ba, ba masu ilimi ba, ba jahilai ba, shine kowa ya rutsa ido. Duk abin da ya zo, idan dai ya riga ya shiga hannu, to buƙata ta riga ta biya, ba tare da la'akari da wace hanya ne wannan abin da ya shigo ba. Wallahi ya ku bayan Allah, ku saurara ku ci. Hatta annabawan Allah, sai da Allah ya musu Shine cin halal. Allah ya ce ya ayyuhar rusulu, ya ku manzanni, an tauna tsakuwa domin a ba aya tsoro. Ya ayyuhar rusul, ya ku manzanni, Allah ya ce kulu min at-tayyibat, ku ci halal, abincin ku halal, ruwan shan ku halal, rigar ku halal, gidan ku halal, wurin baccin ku halal, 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 halal. Sai kun yi wannan tukunna. Allah ya ce wa amalu salihah, sannan ku aikata aiki na ƙwarai, domin idan ka ci haram ko ka yi aikin ƙwarai, aikin ƙwarai ba zai karɓa wajen Allah ba sarki ba. Shi yasa ya ce musu ne ku ci halal. Bayan an ci halal, sannan a lokacin ne za a zo magana yin aiki na ƙwarai. Kana yaudarar kanka, kana kiran kanka Ahlus sunna, ba ruwanka da halal, ba ruwanka da haram. Duk abin da ya zo ka murkushe, abin da ya zo ka danne, abin da ya zo ka cusa, abin da ya faɗo ka murkushe, ka murkushe. Ba Ahlus sunna ba, sai dai Ahlus sunna. Allah ka gafarta mana. Da Allah ya wannan umarni zuwa ga annabawa, sai Allah ya dawo da umarni zuwa ga masu imani. Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum.
آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya kuma da suka imani, yuwajjihu Allahu nida ila alladhina amanu, yuwajjihu Allahu nida ila kulli mu'min alladhi amana billahi rabban wa bil islam dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam qa'idan wa murshidan wa rasulan wa nabiyyan wa bil ka'bati qiblatan wa bil qur'ani dastura. Allah yana magana ne da masu imani, wayanda suka yi da Allah ne ubangijinsu, wayanda suka yi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine abin koyi su, wayanda suka yi da Alqur'ani shine littafin su, wayanda suka yi da Kaaba ita ce alƙiblar su. Ya kuma in Allah kun yi imani, ya kuma in Allah kun cika wannan sifa. Duk wanda ya yi imani da Allah ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ya ku masu imani, ga magana daga ubangijin masu imani zuwa ga masu imani. Allah ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, in dai ku masu imanin ne, kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga halal wacce muka azurta ku da ita, ji Allah. In dai kana da imani, ka ci halal, in ji Allah. In kana da imani, ba ruwanka da haram, ka ci halal. Allah ya ce washkuru lillah. Bayan kun ci halal, to a lokacin ne za ku dawo ku yi ibada domin yi wa Allah madaukakin sarki godiya. Ba cika cikin ku za ku yi da haramun sannan ku dawo kuna magana za ku gode wa Allah madaukakin sarki da ibada. Sai kun ci halal, sannan washkuru lillah, ku gode wa Allah madaukakin sarki ta hanyar ibada da bauta masa. In kuntum iyyahu ta'budu, in dai shi kuke bautawa. Sauran.